Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku saurari shirye-shiryenmu daga Mankal TV. A yau ne za ku ji Ganduje ya haramta wa almajirai bara a jihar Kano a ƙoƙarin tabbatar da ilimin firamare da sakandire kyauta a jihar Kano. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya haramta wa almajirai bara a titunan jihar Kano. Gwamnan ya sanar da haka ne a ranar Talata yayin ƙaddamar da shirin ilimin farko ga kowa, ma'ana BESDA, tare da raba shaidar ɗaukar aiki ga malamai 7,500 a jihar. Wannan na ƙunshe ne a takardar da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan, wato Abba, ya fitar. Kamar yadda gwamnan ya sanar, haɗa tsarin karatun almajirai da sabon tsari zai tabbatar da toshe wannan. Wannan na ƙunshe ne a takardar da babban sakataren ya yaɗa labarai na gwamnan, kamar yadda ya sanar. Yayin da almajiran za su ci gaba da koyon karatun Alkur'ani, za su dinga koyon Turanci da lissafi da zai ba su damar karatu a sakandare da gaba da ita a sauƙaƙe. Ya bayyana gwamnan ya ce an ɗibi malamai sababbi 7,500 waɗanda za su raba su zuwa islamiyu da makarantun almajirai na jihar ta yadda za a haɗe tsarin karatun. Ganduje ya ƙara da jan kunnen malamai waɗanda za su iya jayayya da sabon tsarin. Ya jaddada cewa idan kana tunanin ba za ka iya karɓar sabon tsarin ba, to ka bar jihar. Haka zalika, ministan ilimi Adamu Adamu ya jinjina ƙoƙarin. Gwamnan ya ce an ɗibi malamai sababbi 7,000.